Duk zan lissafa yanzu. Ai yau ranar ban kaɗa ce. Kwamishinoni masu taimakon mutane, akwai Alhaji Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, akwai mai girma kwamishinan transport na jihar Kano, Alhaji Ibrahim Alnamadi. Wa'annan kwamishinonin suna ba da muguwar gudunmawa wurin taimako, tunda sun taimaki al'umma Annabi Muhammad, sun taimake ni. Idan ka ɗauko kwamishinan land na ƙasa, Alhaji Abdul Jabbar Umar Muhammad Garku Gamuji ɗan ƙwarai, suna tare gwamna faɗa. Na rantsa da girman zatin Allah, ni yanzu ba ga me aka rubuta akan hulata ba, ba ga me aka rubuta ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba. Ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa, to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya, suka kayar da mu.
Hakikanin gaskiya, ka san duk wanda bai iya gode wa Allah subhanahu, duk wanda bai iya gode wa ɗan adam ba, ba zai iya gode wa Allah subhanahu wataala ba. Zan yi amfani da wannan dama in fito in yaba mai girma gwamna, in gode masa bisa abin alharin da ya min kimanin wata 8 ko shekara 1 ya ɗauki babur ya bani a matsayina na mabiyin gwamnati kuma mai biyayya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Sannan kuma in jan hankali ga waɗansu tsirarin mutane a cikin fadar gwamnatin Kano. Na rantse da hurmatud din wal Qur'an, Allah da ya halicce ni shi kadai zai ya san irin kawai da ke mai girma gwamnan jihar Kano.
Amma wai me yasa dan Dumarwa tun lokacin da aka baka babur din ba a ji ka kai magana ba, sai yanzu bayan wata 8 ka zo kana cewa wai kana godiya? Ko a wancan lokacin godiya ce ba ta a kyautar ce ba ta ma ba?
Ne godiya a wancan lokacin, wani abu ne ya bata mu rai a yanzu. Ka san gwamnan Kano adali ne, gwamnan Kano haziki ne, gwamnan Kano mai tausayi ne. Akwai wata buƙata ta wacce wannan buƙatar ta ya kasance kamar sirri na ne, ba na so in fito in bayyana ta, makiya sai mun dariya. Na samu mai girma gwamna, na roki alfarma a gurin, sai ya ce a rubuta. Sai ga wasu makiya Allah, makiya jihar Kano, takaddata sun juya mata baya. Ya Allah, ne tawassuli da Annabi Muhammadu, Allah duk wanda ya juya takaddata ba, idan bai dawo da ita ba, Allah ka juya mata baya. Kuma sannan ina so in tabbatar ma cewa dan jarida, duk lokacin da Allah ya ara mana shekara 8 mai girma Abba ya gama gwamna, idan ka mu za ka gani a bayansa, wayannan mutanen ba za ka gansu ba. Zan yi amfani da wannan dama in yaba wa haziki IBB na Abba mai girma gwamnan jihar Kano, ya riƙe mutanen gwamna. Salisu Yaya Hotoro ya riƙe mutanen gwamna. Ibrahim Adam ya riƙe mutanen gwamna. Shakkosawa ya riƙe mutanen gwamna. Abdurrahman Abdu Kirar ya riƙe mutanen gwamna. To wa'annan mutanen a fadar Kano, a wa'anda suke jikin gwamna, su kaɗai suke riƙe mai girma gwamna amana. Amma wallahi wallahi alazim, duk wannan masu babbar rigar cin amana tsarin mai girma gwamna suke.
Amma me hujjar ka ta faɗar irin wannan maganganu?
To na sami mai girma gwamna, na gaya masa matsala ta, yace ai kai ɗana ne, kai ɗana ne. Na rubuta takarda, na nemi buƙata a wajen mai girma gwamna. Yau takarda ta kamar ni ɗan gwamna a fara Kano, takarda ta ta bata, babu lissafin ta. To muna so mu tabbatar muku da cewa hakan da kuma mana Eh, gwamnati, amma ni ake taɗe ni, ni ba taɗe ni ake ba.
fa gwamnati da faɗi.
Yanzu misali idan ka ɗauko nan kwamin Alhaji na guda, ba MD bane ba, ba kwamishina bane ba, SA ne na mai girma gwamnan jihar Kano ɓangaren media. Na rantsa da girman Allah, ba daban tasiri na addinin musulunci a jihar Kano ba, da duk junction ɗin da kai a jihar Kano sai kaga an kafa hoton Alhaji na guda. Idan a inda ne kamar da ake bautawa hoton Mahatma Gandhi, sai an dinga bautawa hoton Alhaji na guda. Alhaji na guda ya in kada cewa dan siyasa bawan talakawa, Alhaji na guda bawan talaka ne a jihar Kano. Akwai yaron da na sani, dan yankin Geza ne, wallahi idan ya ga 3,000 su baki yake yi. Amma alfarma Alhaji na guda, dan rediyo ya fara riƙe ₦100,000 alfarma Alhaji na guda. Ga babura ya raba, ga babura a gaba. Mai girma gwamna, idan akwai gaba da SA kuje a ba Alhaji na guda, a ɗauka a bashi, ya cancanta.
To amma ina sauran wa'anda suke ba da gudunmawa a cikin gwamnatin, musamman ma a tsarin naku na Kwankwasiya?
Duk zan lissafa yanzu. Ai yau ranar ban kaɗa ce. Kwamishinoni masu taimakon mutane, akwai Alhaji Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso radiyallahu anhu, akwai mai girma kwamishinan transport na jihar Kano Alhaji Ibrahim Alnamadi. Wa'annan kwamishinonin Suna ba da muguwar gudunmuwa gurin taimakon.
Ko dai sun baka Sun taimake ka shine kake cewa suna ba wa mutane gudunmawa?
Tunda sun taimaki al'umma Annabi Muhammad, sun taimake ni. Idan ka ɗauko kwamishinan land na ƙasa, Alhaji Abdul Jabbar Umar Muhammad Garku Gamuji ɗan ƙwarai, suna tare gwamna faɗa. Na rantsa da girman zatin Allah, ni yanzu ba ga me aka rubuta akan hulata ba, ba ga me aka rubuta ba. Ko gezau, ko gezo, mai girma gwamna, muna nan zama daram Abba, muna tare da Kwankwaso. Amma wallahi azimu, duk wanda ta tukunya mu bata da ba, idan ta da Allah ya kona mu.
Amma wai ka dawo ne ko yaya kake cewa ko gezau? Ai da an jiyo ka ka ce zaka bar wajen.
Ni ba inda na ji, kuma ina adda alfarman Annabi Muhammadu, kada ubangijin Annabi Muhammadu Allah kada karanta mun ran da zan ba Abba a siyasa. Ubangiji Allah kada karanta mun. Wallahi da kanan aljanna ina tare da mai girma gwamna. Kawai dai a da ka san kuka ake yi. Allah ya ji kan Shehu Wada Sa Gaji, Allah ya gafarta mai, baran ya mutu ba. A da kam jihar Kano a cabinet din mai girma gwamna kuka ake da Shehu Wada Sa Gaji, ashe ba laifinsa ba ne ba. Mai girma gwamna, kai ne ka gaya mana cewa idan an ga shawara ko gyara a faɗa maka. Mai girma gwamna, a cikin cabinet ɗinka akwai gyara, suna taɗa mutane. Idan an kawo takarda ana kurfar takarda, ana sille takarda a yadda ita hanya, mai girma gwamna.
To wai tsaya, duk wa'annan mutanen da kuka riga kuka je kuka gano, tunda mai girma gwamna ya baku ƙofa ku dinga sanar da shi, me yasa ba za a lissafo su a faɗe su ba? Ka faɗi wa'anda suke bada suke taimakawa gwamnati.
Yan na gaya maka, na ce maka IBB mutumin kirki ne, Salisu ya hoto da mutumin kirki ne, Ibrahim Adam mutumin kirki ne, Abdurrahman Kirare mutumin kirki ne. Duk na gaya maka su. To akwai mutum huɗu, su ne fasa gurbi a cikin fadar gwamnatin Kano. Mai girma gwamna, na ba wa'annan bayan Allah 24 hours, idan ba su gyara halayensu ba, idan ba su gyara ɗabi'unsu ba, za mu zo mu terera su, a fito a faɗe su. Kuma mai girma gwamna, mun san adali ne kai. Matsawar muka fi son wa'annan mutane, kai bincike, za a cire su daga inda suke.
To kai yanzu kenan ba zaman lafiya kake so ba, gyara kake so a yi ba, kai so kake a yi sutale sutale kenan a gwamnati.
To ba adali ba ne shi. Idan ka duba kullum mai girma gwamnan nan bin sa ake da makirci fa, makirci ake bin sa. Kuma ba wai gwamnan ne ba a so ba, jihar Kano ce ba a so. Shi yasa muka ce wallahi al'azimu, tunda an ce mu tukunya mu ba ta da ba, wallahi al'azim ba da wanda ta da ku. Na rantsa da girman Allah.
Kai Tunda buƙatar ka bata biya ba, ta kowa ma ta bare kenan.
Ai ba buƙata ta bace ba, ba gana kafa maka hujja da IBB ba. Shugaban marshal na jihar Kano ya ewa mutane, gwamna ya taimake su, an ba su babura, an ba su jari. Yanda inda IBB yayi yawa ma ake a jihar Kano. Idan ka ɗauko shi wannan Dr. Abdulrahman Dage Ali Abdul Kirari, ya zo iya kare gwamna mutunci. In ka ɗauko Salisu Yaya Toro, iya taimakon mutane. Idan ka ɗauko Osawa, suna taimaka mutane. To su waɗannan mutanen da aka zo aka har a cikin su har da wani mara kunya mai zuwa yana kwaikwayon mai girma gwamna. To na rantsa da Allah, ni mai girma gwamna ubana ne. Duk wanda a cikin wannan gwamnatin ya nemi taɓa muhibban mai girma gwamna, kowane ne shi, suna taɓa mutuncin sa wallahi shi ma.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, zan koma ƙaramar hukumar Dala in yi godiya ga mai girma daraktan shiga da fita na kuɗaɗen jihar Kano, mai girma Dr. Hamisu Sadi Ali, bisa abubuwan da yake na alkhairi, ya tsaya riƙe amanar mai girma gwamnan jihar Kano, yake taimaka al'ummar ƙaramar hukuma. Kuma mai girma Alhaji Dr. Hamisu Sadi Ali, na gaya maka 2027 zan fito da kai takarar ɗan majalisa. Idan baka amsa kuka na ba, zan tura ka court appeal. Zan koma in ƙara kira ga Alhaji Sunusi Bature Dawakin Tofa. Mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa, ka san garin mu ɗaya, yankin mu ɗaya, alƙauyen mu ɗaya. Mai girma Sunusi Bature Dawakin Tofa, Dawakin Tofa da Tofa da Rimin Gado, na rantsa da girman Allah, idan baka fito takarar tarayya ba, sai na kai ka court of appeal.